فأصبح
Fakhtalata bihi. Fakhtalata bihi nabatul ard.
فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الريح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
To wannan ayoyi da muka karanta a yanzu ayoyi ne wanda aka samu gwagwarmaya tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. To kuma dole mu fassara su daki-daki, saboda dama abin da ya kawo wajen kenan, neman misalai na waliyan Allah da waliyan shaidan, da irin halaye da alfahari na waliyan shaidan, da tawadu'u da ƙanƙan da kai da mai da lamari a wurin Allah na waliyan Allah, da kuma ƙarshen waliyan shaidan inda al'amarin zai koma mashi. Kullum shi waliyan shaidan zai ba mutane sha'awa a rayuwarsu da duniya, kuma zai ruɗar da mutane, zai sa mutane su yi sha'awar shi, amma kuma aqibatuhu wabiha, ƙarshensa mai muni ne. Kamar irin da za ku ɗauko tarihin ƙarunu, shi ma waliyin shaiɗan ne. Kun ga ai inda dukiya ake magana dai aka kawo ga ƙarunu, ba ni tsammanin a yanzu akwai wanda yake da irin dukiya irin ta ƙarunu a duniya yanzu, ba ni zaton akwai shi, ko yanzu babu shi. To don haka meye ƙarshen ƙarunu? Walakanci da azaba da talafar dukiyar gaba ɗaya. Saboda haka idan muka karanta wancan ayoyi, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Wannan ayoyin muna so mu fitar da waliyan Allah da waliyan shaidan. Dole sai mun rarratsa Qur'ani wurare daban-daban domin a iya bambance tsakanin tsakuwa da aya. Idan mutum zai tauna aya, san aya ce kawai zai tauna. Idan zai tauna tsakuwa kuma ga hili ga mai doki. Yanzu kun ga wannan kissa ce aka yi, tattaunawa ce mai tsanani tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan. To yana da kyau mu san yaya waliyan shaidan suke alfahari. Kullum magana waliyan shaidan shine dan alfahari ne. Allah tabaraka ta'ala ya kiyaye. Hakika ba za mu iya kanta wannan aya ba, sai dai mu je ga aya ta gaba saboda akwai ɗan sauran lokaci kaɗan. Amma kafin mu je sauran lokacin, ina ganin mu ɗan bar ɗan sauran na mutane mintuna guda uku mu ba da wani saƙo mai muhimmanci. Saƙon da za mu bayarwa shine a al'ummar musulmi, 'yan kasuwa na ƙasar nan gaba ɗaya da masu kuɗaɗe, muna kira gare ku don Allah a kula da sha'anin matsalolin talakawa. Kar ku manta, ya ku al'ummar musulmi na Najeriya, musamman manyan 'yan kasuwa da gwamnatota wanda kuɗaɗen al'umma suke hannunku. Ko kahin a zo a shirya wannan wato cashless policy, ko kahin a zo da shi, dama an isko mu cikin talaucinmu. Arewaci noma ya gagara, kiyo ya gagara, kasuwanci wanda ake ɗaukar kaya a sa a kori kura ko a ɗora akan amalanke a je kasuwa, irin kasuwayin ƙauye. In faɗi irin kasuwar da na sani ko na ji ana faɗa, irin kasuwar Shinkahi, kasuwar Daji, kasuwar Mai Aduwa, Talatan Mafara, kasuwar Mada, kasuwar Gusau, kasuwar Ƙaura da sauran irin wannan kasuwai. Akwai su irin ƙasar Borno, akwai su Sokoto, akwai irin wannan kasuwai wanda arzikin mutanen ƙauyuka da na cikin gari haka yake a cakuɗe. Mutumin ƙauye shi ne zai sai kayan, mutumin gari kuma shi zai kai mashi. Idan wannan ya ce wannan kasuwa yau ya ɗaura kayansa, wani lokaci a can inda ya kwana a garin can zai kwana, da asuba kawai zai ɗoro kaya ne ya tasama wata kasuwa mai ci ya sasso wasu kayayyakin. To duk kayan wannan magana policy na ƙarancin kuɗi, takardar kuɗi a hannun mutane, Ko kafin ya zo mun shiga cikin talauci mai tsanani, babu kuɗin a hannayen mutane. Kuma tabbas wannan matsala ta rashin taimakawa da kuma gazawa waɗanda suke taimakawa gaskiya ya fara tsawon shekara 8 da suka wuce. Tun da dai wannan gwamnatin ta hau, to mu dai mu ne muke tafsirai, mu ne muke ainihin harkar karantarwa ɓangaren abin da shahi mata, mu ne muke ainihin dafa abincin buɗe baki na talakawa. Waɗanda suke taimakawa da buhuhuwan shinkafa da masara da gero da kuɗaɗe da siga, tsakani da Allah daga shekara 8 zuwa yau bai wuce kashi 1 ya rage ba a cikin 10. Mu dai mu ne muke wannan aikin. A duk inda ake, in National Mosque ka zo dai abokanmu ne ke yi, idan Annuru ka je abokanmu ne ke yi, idan Banis ka zo abokanmu ne ke yi, idan ainihin Fu'allababi da ka je abokanmu ke yi. Wa'innan abubuwa sai dai irin su Annuru sauransu akwai manya, su sun san cewa abun na da wuya ba kamar da ba. To in dai irin su Annuru sauran su ma sun ga alama akwai wuya, irin su Banis sun ga akwai wuya, irin su National Mosque sun san akwai canji, to mi za ka cewa ga ire-iren waɗannan wurare da suke ƙauyuka? To dama mun riga mun san cewa an samu ƙarancin taimakawa ƙwarai da gaske, kuma jawo ƙarancin taimakawa shine ƙarancin abin hannu. To saƙon da ya guda shine muna kira ga gwamnatota don Allah, don girman Allah, a dibi talakawa wa'inda za a ba su je gidan su dafa, a ba su je gidan su dafa. Wa'in za a dafa a kawo musu wata santa za su ci abinci, ko makaranta ko masallaci ko ma kasuwa ce, a dafa a kai masu su yi buɗe baki, ba wai sai masallaci ba. Idan an samu wata rukunin wata kasuwa masu ƙaramin jari suna harkar kasuwanci, a dafa abinci a kai masu, a kai masu ruwan sanyi, a kai masu zobo, a kai masu komi, su buɗe baki a wurin. Wannan idan aka yi, addu'ar da talakawa za su wa gwamnati, za su wa al'umma, za su wa masu kuɗi, albarka za ta game mu gaba ɗaya. Kuma wannan addu'o'in da talakawa za su yi a cikin wannan Ramadan, ina rantsuwa da Allah, wallahi ya hi zuwa umra. Wallahi ni ana fahimta ya hi zuwa umra, ya hi zuwa umra, domin umra zuwa umra ainihin mustahabi ne, amma taimaka ma talakawa kada yunwa ta kashe su, su shiga cikin matsala, wannan fa wajibi ne. To ashe kaga a kaddamar da wajibi shi as sunna. Da haka muna kira don Allah jama'a a taimaka, maza da mata a taimaka, a ƙara dagewa a fitar da komi yake kankane dan a taimaka. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Mu dai annan masallaci alhamdulillah muna godiya Allah, al'amura suna warwarewa kuma ana samun abin da ake ci da mutane dan gwargwado suke da buƙata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.